Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ka saurari kiran wayar budurwarka ko matarka ko abokinka ko ƙaninka ko ƙanwarka idan ka so haka. Za mu nuna muku yadda za ku saurari kiraye-kiraye na waɗannan mutane kashi biyu. Akwai na farko da za mu nuna muku wanda dole sai ka karɓi wayar mutum za ka yi amfani da wannan hanyar. Kashi na biyu kuma tare da wayarka kaɗai ya isa ka yi amfani da shi wajen nemo bayanan mutum idan yana waya, ko da kiran shi aka yi ko kuma kira ya yi. Yanzu abin da za mu yi kai tsaye, za mu je cikin wannan bidiyo, amma kafin mu je, idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yanzu misali wannan wayar ta ɓarin dama ya kasance ita ce wayarka. Wannan wayar kuma ta ɓarin hagu ita ce ta budurwarka ko abokinka ko matarka ko ƙanwarka ko ƙaninka. To yanzu misali kana so ka ringa saurara kiran wayar da yake yi ko kuma aka yi mai. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin wayar shi. Misali in ka karɓi wayar shi, sai ka je wajen contacts kamar haka. Bayan ka je nan wajen, sai ka zo ka danna alamar star star, sai ka sa 21 star, sai ka sa lambar wayarka. Misali tunda wayar shi ka karɓa, sai ka sa 080 69 60 77 10 kamar haka. Bayan ka gama loda lambar ka, sai ka sa star, sai ka sa 11, sai ka sa hash, sai ka zaɓi kowane layi za ka tura wa, Glo ne, Airtel ne, MTN ne ko kuma Nine Mobile, sai ka tura. Misali yanzu misali sai ka zo ka tura zuwa lamba 1 haka. Bayan ka tura, sai ka ɗan jira shi kaɗan ya gama. Sannan anan ya sa mana "Call forwarding registration work successful." Yanzu duk wani kira da wannan budurwar taka ko abokinka ko kuma wani na daban kana so ka ringa sauraron kiran shi, yanzu daga zarar yayi kira kawai kai tsaye zai ringa shigowa cikin wayarka, tunda kun ga anan alamar, kun gani, "Forwarding all calls". Duk wani kira da yayi zai shiga cikin wayarka kai tsaye. Ganin damar ka ne ka ɗaga ka saurari abin da suke faɗa, ganin damar ka ne kuma ka rabu da shi. To yanzu misali idan kuma kai kuma da aka ma wannan abin, misali budurwa ne, mata ne, ƙani ne, kana tunanin an ma wannan abu, kuma sai ka jawo sama kaga an rubuta "Call forwarding all calls" nan. To misali kana so ka cire, abin da za ka yi ɗaya ne kawai, sai ka zo ka shiga wajen kira, ko da ba a ma ba, in ka sa lambobin za ka gani, idan ma an ma za ka gani ka cire. Sai ka zo ka danna wannan alamar, misali sai ka sa star, sai ka sa hash, sai ka sa 221, sai ka zo ka sa hash again. Bayan ka yi haka kawai sai ka tura zuwa layin da kake tunanin an yi ma wannan abin, sai ka danna. Bayan ka danna, sai ku ɗan jira shi kaɗan ya gama loading, zai kawo ma alamar. Kun gani anan ya sa "Call forwarding voice". Kun gani ga lambar da aka yi forwarding, kun ganta 08069607710. To yanzu ko da ka gani ba, tunda ka riga ka cire wannan kenan, ka karɓi wayar abokinka ko matarka ko budurwarka ko kuma wani daban, ka yi mai wannan abu, shi kuma in ya ga wannan sai ya bi wannan hanyar sai ya cire. To yanzu misali ya kasance kuma wannan wayar ta ɓarin dama ita ce wayarka. To kuma ba lallai bane sai ka yi waya, sai ka yi amfani da wannan wayar ta ɓarin hagu, tunda ita ce ta budurwarka ko matarka ko ƙaninka ko abokinka ko kuma wani na daban. To yanzu misali sai ka zo ka ɗauki wayarka, sai ka shiga wajen contacts kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka zo ka danna star. Idan kana so ka saurari kiran wayar kowaye ma, kowane ne kake so ka saurari kiran wayar shi, kawai sai ka zo ka danna kamar haka, ka nemo lambar shi. Yanzu misali ga wani nan an rubuta mai Shamsuddin, sai mu je kan lambar shi kamar haka. Bayan mun je kan lambar shi kamar haka, Bayan mun zo kan lambar shi, bayan mun je kan lambar shi, sai mu zo mu danne ta kamar haka. Bayan mun danne, gashi nan ya sa mana "copy to clipboard", sai mu danna. Kun ga text copy ya riga, mun riga mun yi copy na lambar shi. Misali, idan muna so mu saurari kiran shi, ko da wane ne ma zai kira, sai mu zo, ko kuma ko da wace ce za ta yi wayar, ko kuma ko da waye zai yi wayar, haka ne, ko wane ne dai zai kira. To yanzu misali kun ga mun yi copy ɗin na lambar, sai mu koma zuwa baya kawai, sai mu zo yanzu kamar haka, mun koma baya, bari ku gani, *62*, sai mu sa lambar wayar shi kamar haka, posting, sai mu sa hash. To yanzu misali za mu tura kowane layi ne, sai mu danna SIM 1 kamar haka. To anan kun gani IMEI code ɗinmu yana starting. Kun gani ya sa mana "call forwarding registration was successful". Yanzu misali kun ga wannan hanyar ta biyu, ba sai ka yi amfani da wayar mutum ba, kawai za ka seta ne a cikin wayar ka, duk kiran da zai yi ko kuma duk kiran da ya shigo mai, kawai direct zai zo cikin wayar. Kuma kana so ka cire mutum ne, baka so ka ci gaba da saurarar wayar da yake yi ko da wane ne ma, kawai sai ka zo ka danna kamar haka, sai ka sa hash, sai ka ƙara sa hash, sai ka sa 62 ɗin dai again. Bayan ka sa 62, sai ka sa hash, sai ka danna layin da ka sa wannan call forwarding ɗin kamar haka, SIM 1, sai mu tura. Kun gani adding erase was successful, ya riga ya ma goge kenan. Ya riga ya goge. Wannan hanyar ita kaɗai, da hanyar farko da hanya ta biyu duk suna yi, kowace za ka iya amfani da ita. Kuma ko yanzu ka gwada, in mutum yana waya za ka samu biyan buƙata. Kowane ne ma yake wayar, in ka bi wannan hanyar yadda muka nuna muku, ko misali daga Kaduna kake zuwa Lagos, misali kai kana Kaduna, ita tana Lagos, ko shi yana Lagos, duk wanda ya kira shi, kiran zai zo cikin wayar ka kai tsaye. Ko mutum yana Kaduna, kai kana Kano, hakan ne duk zai kasance. Ko kuma yana Katsina, kai kuma kana Lagos, to ko an kira shi, sai dai in ya bi wannan hanyar da muka nuna muku ta cirewa ya cire. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, don Allah ku taimaka mana da sharing domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Kada ku manta ku danna alamar subscribing, ku danna ƙararrawa, ku danna share kamar yadda muka buƙace ku. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku sababbin bidiyoyi mu kuma akai-akai. Mun gode.